Ya ku jama'a, wannan mata da kuke gani a gabanku, ko kuma in ce wannan yarinya da kuke gani a gabanku, ta aikata zina, ta yi ciki na sheki, amma sai ta zartarwa da shari'a kan cewa wai ai daga bacci ta farka ta ganta tana da cikin, wanda irin wannan ta taɓa faruwa mun sani, amma akan annabin Allah ta faru, akan waliyar Allah ta faru. Ita ce Sayyidatuna Maryama, mahaifiyar Annabi Isa. Sannan kuma wannan abin da ya faru, ai Allah subhanahu wata'ala ya nansanta mana labarin a cikin Alkur'ani mai tsarki yadda aka ta samu ciki. Saboda haka abin da wannan mata ko wannan yarinya take nuna mana, tana nuna mana kan cewa ta yi zina. Tunda ba ta da aure, budurwa ce kamar yadda nasi nasanta, za a yi mata bulala 100 ranar Juma'a, gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. Sannan za a je a kai ta gidan wakafi a ɓoye ta tsawon shekara guda. A ɗauke ta a kai ta aje a ajiye min ita. Ina ɓarawon da aka tabbatar ya yi sata? Ku zo da shi nan. Ya ku jama'ar wannan gari mai albarka, a yau ne za mu zartar da hukunci. Ma'ana ɓarawo da ɓarauniya a yanke musu hannu saboda abin da suka aikata. Sannan ita shari'a addinin Musulunci ta fi kowa hankali. Shari'a addinin Musulunci ta fi kowace shari'a daidaituwa da hankali da kaiwa da komowa. Domin idan ba za a zartar da hukunci irin wanda Allah subhanahu wata'ala ya zartar a cikin Alkur'ani ba, to wallahi babu duniyar da za a zauna lafiya.
Ba matsala ba gaskiya.
Ba za a zauna lafiya a duniya ba, kowace duniya babu zaman lafiya matsawar ba za a yi hukunci da irin hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ba. Babu duniyar da za a zauna lafiya. Zaman lafiyan duniya kowane irin lokaci ne, idan ana son a zauna lafiya to a yi kisasi, wanda ya yi a yi masa, in ka kashe a kashe ka, in kai sata a yanke maka hannu, idan mace ta yi zina a jefe ta, in aka jefe ta akwai ragowar ciwo, in ba a jefe ta ba kenan akwai ciwo. Don haka Allah ya fi kowa, don shi ya halicce hukuncin sai dai zartar ya fi na kowa, ya fi kowa wayo, ya fi sanin abin da zai faru a kanmu, ya fi kowa sanin me zai faru gaba. Saboda haka jefe tan nan shine ya fi fa'ida a cikin rayuwar mutane. Yanke hannun ɓarawo shine ya fi daidai a cikin rayuwar mutane. Yanzu misali, wannan da za mu yanke hannunsa, wannan hannun zai sake ɗaukar kayan wani? Zai kashe wani saboda ya ɗauki kayansa? Ashe an samu zaman lafiya. Sannan kuma da kai yanzu, da ni, da kai, da kai, da ke, da ku, da su, da uwata, da ubana, da uwarka, da ubanka, wanda duk ya aikata wani al'amari wanda isa ba shari'ar addinin Musulunci, mu ko ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mun zartar masa da hukunci daidai da idda iya aikata.
Ya gaskiya.
Saboda haka kamar yadda shari'ar addinin Musulunci ta ce, ka zartar masa da hukunci, ka cire hannunsa.
Allahu
Allah ya malaka haƙuri.
الله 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 الله.
Yawa Malam Abubakar, a ina kuka tsaya a karatunka a makaranta?
Sabi.
Biya min na ji.
Sabbi ismi rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-ma'a faja'alahu ghusaan ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa.
To madalla Malam Abubakar, da daddare sai mu ci gaba ko? An gaishe ka. Bari na koma kan Bilkisu. Malama Bilki, ke ma biyo mu inda kuka tsaya a makaranta.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim.
An gaishe ki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
To. Yawwa, a'a. Balkisu. Ya.
Zaman ka.
A'a. Me sunan mama, kin ci abinci?
Ni na ci.
To wane irin abinci kika ci?
Na ci tuwo da miyar kuka.
A a a a, yayi daɗi? To mu ga bakin cin tuwon. A to rufe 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 rufe. Ki ce kuna nan kuna ta ƙoƙari da yara.
Sannu da zuwa. Ya aiki?
Gaskiya aiki ba daɗi. Kawai sai dai mu ce alhamdulillahi. Wallahi abin da za mu ci abinci da ƙyar na samu.
To, ka daina damuwa malam. Komai na duniya yana da iyaka. Kuma dukkanin abin da Allah ya tsara shine rabonka, shi za ka samu a kowace rana.
Haka ne Maimunatu. Wato a koda yaushe ina samun ƙwarin gwiwa daga gare ki. Wani lokaci idan hankalina ya gushe, tunanina yana nema ya ɓace, ke kike dawo da ni kar hanya. A halin yanzu tura ta kai bango. Ina mai fargabar gaya miki gaskiya, bana jin zan iya jure halin da muke ciki.
Kar ka manta, Allah yana tare da mai haƙuri, kuma dukkanin tsanani yana tare da sauƙi.
Amma kina ganin ta yaya magidanci kamata zai iya jure talauci, alhalin akwai nauyin iyali a kaina? Ina fa da bani babu, kin sani.
Allah zai rufe asiri.
Mamana?
Na'am.
Yaya? To kwanta abin.
Salam.
Baiwar Allah ce ta gari Maimunatu ke.
Na'am.
Tunanin me kike ne?
Me ka gani?
Abin da na gani shi nake tambaya. Tunanin me kike?
Ba tunanin komai nake yi ba.
So nawa kike so in faɗa miki? Ba na so ki dinga ɓoye min damuwarki.
Ta yaya matar take burin ta kwantarwa da mijinta hankali za ta dinga bayyana masa damuwarta?
To bari in sake maimaita miki. Bayyana min damuwarki na daga cikin soyayya da kulawar da zaki nuna min. Maimunatu, ba yadda za a in gafarta wa kaina idan na kasa mallakar zuciyarki gabaki ɗaya. Saboda haka kamar yadda nake bayyana miki damuwata, ke ma ya kamata ki koyi bayyana min damuwarki a kowane irin lokaci.
Damuwarka ce take damuna. Ina tausaya maka game da wahalhalu da kake na rayuwa da ɗawainiya da kake fama da ni da 'ya'yanmu.
Gashi kana da tsantseni da gudun duniya. Da ka saba Allah ka samu kuɗi, gwara talauci ya kashe ka da mu gabaki ɗaya. Wannan tunanin shine a raina, kuma shine ya jefa ni cikin wannan damuwa.
Ki daina damuwa.
Halan ka faɗi haka ne saboda ka rasa abin da za ka gaya min.
Me yasa kika ce haka?
Muddin kana cikin damuwa, ni ma ina cikinta. Idan ku na fita daga cikin damuwar, kai ma haƙiƙa baka cikinta. Ko ka manta alƙawarin da muka wa juna kafin mu yi aure? To idan ka manta, ni ban manta ba, kuma ba zan taɓa mancewa ba har abada.
Ko ɗaya, ni ma ban mance ba. Tausayinki ne ya rinjaye ni. Nakan rasa ragowar farin ciki na a duk lokacin da na riske ki cikin halin baƙin ciki.
Yanzu dai na yanke shawarar neman aiki a wani wuri domin mu ringa samun abin da za mu rufa mu junanmu asiri.
Ban yarda ba.
To me yasa?
Ba sai na sanar da ke dalilina ba, kawai ban yarda ba.
Haba!
Maimunatu, ban yarda ba, kuma kar ki sake roƙona.
Amma akwai laifi a cikin abin da nake shirin yi? Shin laifi ne mata ta taimaka wa mijinta?
Ba laifi ba ne, amma a tsari irin na addinin Musulunci, ni nake da hakkin samar da komai na buƙatun yau da komai, kuma na kula da dukkan iyalina. Saboda haka ki bani na aiki na in nemo in kawo, ke ki zauna a gida.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce.
Ai duk garin nan akwai wanda zan magana ice ba haka ba.
Wa isa ya ɗaga shi ya son.
Sai dai wallahi sai dai in ban abin nan ba.
Na kwana.
Maimuna. Lafiya ya lafiya. Lafiya kalau. Ya mai gida?
Lafiya alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya jama'a?
To alhamdulillah. To madalla.
An fito?
Kai an je yar anguwa kenan.
Eh, zan leƙa makota ne.
Gaskiya ne. To to.
A da lafiya.
Sai kin dawo.
A karmakallahu.
Na'am.
A karmakallahu. A karmakallahu. A dinga yi sesa sese. Mutane suka gani ai sai girma ya faɗi.
Kai jama'a. Ka san Allah. Har yanzu yan nan tana zuciyata.
To ai matar almajirin ka ce fa.
A ta tera ni zaka gaya wa haka? Ai na fi ka sani. Ba labbo ba?
Ai gaskiya labbo naka.
A'a, ka gaya min wannan. Ai asalinta. Ka san ai ina daga cikin manemanta.
Na'am.
Ai na shiga sahu. Na shiga sahu yarinya ta ƙi hannu. Saboda shi labbo ka san akwai murya.
Ai matar shi ce.
To yaro ne ka san idan yana karatu akwai kira. Akwai murya.
Allah ya masa baiwa karatu.
In yana karatu malam sai ka ji abin ya ɗauke ka. To abin da wannan ya ribace ta ya ɗauke ta. Allah Allah.
To ai ni na ganin ƙwace gori ba a hannun kuturu ai abu ne mai sauƙi.
Allah ko.
Ba yaron ka ba ne? Ba sai a shirya mata gada zare ya hau kawai shikenan ba janye.
Taɓe.
Wallahi.
Wai ba haka ba. Na jin daga cikin almajirai na ai ina jin yana daga cikin wa'anda ba su taɓa zuwa da'awa ba ko?
Bai taɓa zuwa ba.
Ai ko zai tafi.
Wallahi malam.
Tabbas zai tafi da'awa. Za shi.
Shikenan. Tuwo mai na.
Lokaci da ai. Taɓe. La ilaha illallah.
Ai Ubangiji ya yi halitta.
Gona ko an sayar da ke akwai wani zancen.
Akan makallahu. Ah, wanda ce za ku ne?
Lafiya lau. Wallah. Ya alhamdulillah. Kai wannan kago ya zo makaranta kuwa? Ja'iri baka ya zo jiya? To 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 da kyau. To da kyau. Ai ta karatu.
Allah ya albarka.
Eh. Yawwa, an jima kai sai ka zo ka sha rubutu.
Eh, ka zo a yi maka rubutu ka sha.
Allah ya albarka ko? Ka lafiya.
Nangon nanki haala on nani ko? Ko to ɗum ala nan ɗon nangon nanki haala on nani ko? To ɗum yi on gaɗo to on alu on nani ko?
Bai ji ni ba ko? Bai ji ka ba. Ai taɓaɓɓa taɓaɓɓa ne. Hankalinsa ba zai zo inda muke ba.
Allah ya sa bai ji ni ba. Kai, ai daɗi na da kai. Baka da irin damsal basiratin nan. Akwai kaifin basira.
Malam, ni kuma daɗi na da kai ga sani ga shagala.
Za ka fara, za ka fara kenan. Ka san fa duk garin nan daga kai sai ɗan tala ku kaɗai kuka san halin da nake ciki.
Gaskiya ne.
Kuma ku ba dan na yarda da ku ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka kamar da yadda aka saba wannan magana ta tsaya a inda ta tsaya.
A malam, ai ba wani abu, ba wanda zai ji. Ai ba wanda tsakaninmu.
Wato abin da ake nufi a nan shine idan mutum zai rabu da matarsa, ma'ana zai sake ta, to an so i saki matarsa cikin aminci, cikin walwala da sakin fuska, ba wai cikin fushi ba. Har wa yau idan mutum ya saki matarsa ana so i batta ta zauna a gidansa har sai ta gama idda. Hikimar yin haka ita ce wannan lokaci da aka ɗauka na idda, ana sa ran tunda wani abu ta yi masa na ɓacin rai ya fushi har ya sake ta, ana sa ran kafin sannan ya huce sai ya dawo da matarsa. Abin da ake so a nan shi sakin ne gaba ɗayansa ake ta ƙara nuna maka rashin alfanun yinsa. Saki haƙiƙa halalci, amma wace Allah yake yin fushi da yinsa. Wa alaikum salam. Wannan shi ne. Allah ya samu dace. Wato kana iya yi, amma kuma sai Allah ce in kai zai fushi. Sai mu kaddara za ka zo ka zauna za ka ci tuwo, sai mahaifinka ice a'a, tuwo za ka ci yanzu tun kafin bayan an kusa sauke na magariba da almurin nan, sai ka ce yayin wa nake ji wani abin ne, ya ce a'a, in kai kana iya ci, sai dai in ka ci zan yi fushi da kai. Za ka ci?
Ba za ka ci ba.
Allah mai hikima.
To mahaifi kenan ko mahaifiya, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ya halicce ka, ya halicci duniyar baki ɗayanta har da mahaifan naka.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Saboda haka a kiyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina ga kafin mu tashi ya kamata akwai tambayoyi ne?
Akarmakallah, ina da tambaya.
Masha Allah, bismillah.
Bayan an mutu a lahira Allah zai mana hisabi, akarmakallah. Amma kuma me hikimar yanke mutum haddi a nan duniya?
Gaskiya ne. Wato shi Allah hikima gare shi. Hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta fi ƙarfin duk wani mai tunani ko kuma wanda yake jin shi mai hikima ne. Shi haddi an saka shi ne tsakanin al'umma don ya riƙa zama izina, ma'ana gargaɗi, abin ka gani ka yi ƙiri-ƙiri. Misali, wa iyazu billahi, a ce mutum ya yi zina, wa iyazu billahi.
Subhanallah.
Aka ce kuma an samu shaidun nan da shari'a take da buƙata akalla mutum huɗu. To, haddi a nan idan saurayi ne ko budurwa ce, ma'ana wanda bai taɓa yin aure ba, akwai bulala. In bazawari ne ko bazawara ko kuma wanda yake da auren ko take da auren, haddi yakan kai ga har na jefewa.
Allahu akbar.
To, shi wannan haddi da aka yi a nan duniya, shi wanda aka yi wa wannan haddi an kankare masa zunubin wannan abin da ya aikata na zina da ya a nan duniya. A lahira ba za a tuhume shi.
Allahu akbar. Ikon Allah.
Sannan kuma waɗanda suka gani da idansu an yi masa haka ko an yi mata haka, za su samu karaya a zuciyarsu na kada su ma su aikata. Kaga ya zama izina.
Saboda ita hikima ta Allah yawa gare ta, ba sai abin ba. Akwai wani mai tambayar?
Alhamdulillah.
To, mu yi wa Annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Akramakallah.
A lafiya? A lafiya? Lafiya lau?
Sannunku, sannunku. Madalla.
Madalla. Ya iyalin?
Alhamdulillah.
To, madalla.
Alhamdulillah. Ya aka ji da ɗalibai, malam?
To, alhamdulillah, yancin waƙa sun ana ta fama da su.
To shikenan malam. Ni zan wuce malam.
To, baka ci ba malam.
Na'am.
Kai, maza makaranta ga nan sai. Ban sani ba an gaya maka cewar da kai za a tafi da'awa jibin Allah ya kai mu?
Wallahi ba wanda ya gaya min malam.
Saƙon bai same ka ba?
A'a.
Wata tera. To ai kuwa da kai za a tafi. Domin da kaina na kittafa sunanka na ce da kai za a tafi wannan da'awa a wannan karan.
Kai, alhamdulillah. Malam, na ji daɗi, wannan dama ce ta same ni kuma in Allah ya yarda zan yi amfani da wannan dama in samu lada.
Ai ka cancanta wannan. Wato Labbo, a garin nan kaf samun matashi da yake tsaya ya kwakuso Ƙur'ani ya faɗi gaskiya ya tsaga ta yadda take da wuya.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. A shirya, ka shirya tafiya, jibi da tafiyan Allah ya kai mu.
Allah ya saka.
Eh, ka shirya tafiya.
Modibbo.
Har kin kammala aikin ne?
Yana ka riƙe loman abinci tun ɗazu ka kasa ci. Kamar da akwai wani abu da kake so ka faɗa min.
Wato in Allah ya kai mu gobe za mu je da'awa garin Maguzawa.
To, wannan karan har da kai aka zaɓa?
Eh, ai malam ne ya saka sunana da kanshi saboda irin hazaƙa da jajircewa da ganna da shi.
Malam.
Amma ya na ga jikinki ya yi sanyi?
Ba komai. Allah ya kai mu gobe.
Amin, Allah ya kai mu.
Modibbo, ina so na ƙara roƙonka wata alfarma.
Amma dai ina fata ba waccan maganar bace da muka baro a baya ko?
A kanta ne.
Ya salam. Kai.
Don Allah, ka bani in je na nemi aikin nan. In na samu aikin nan na ga duk taimakon junanmu ne.
Maimunatu, wai bari in tambaye ki. Dan Allah dan Annabi, me yasa kika nace akan wannan maganar aikin?
Ba komai. Ina so don Allah dai ka bani na nemi aikin nan don soyayyarka da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka amince min, Modibbo.
Shikenan, na ji, ki je ki aiki.
Da gaske?
Ah, Maimuna, sanin kanki ne. Ina jin kunya a haɗa ni da Allah, a haɗa ni da Manzon Allah. A nemi alfarma a wajena ban yi alfarmar ba. Na bar ki ki je ki dan Allah da Manzon Allah da kika haɗa ni da su, amma ba wai dan ina so ba.
Shikenan Modibbo. Ni ma na haƙura da aikin nan don Allah da manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda zuciyarka ba ta so.
Maimunatu.
Na'am.
Ina ganin zan wuce.
To, yaushe za ka dawo?
Eh to, tana iya yiwuwa mai kwana 10 ko mako guda. Ya dai danganta.
To, Allah ya tsare. Allah ya bada nasara akan tafiyar nan. Kuma Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Allah ya miki albarka.
Amin.
Abin da nake so da ke, na so ki kula da kanki da kyau. Kina jina? Kuma ina so ki kula da yaranki. Kin ji?
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Ina yaran suke?
Suna waje suna wasa.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce.
Maimunatu, ba sai kin raka ni ba. Maimunatu, tafiya fa zan yi fa, kuma tafiya ai ba mutuwa ba ne. Yanzu kika raka ni, yaranki suna kallon hawaye a idonki yana zuba. Me za ki gaya musu? Me za su yi tunani? Ki zaman ki.
Gatan kowa sai Allah, Maimunatu ke. Baiwar Allah ce ta gari, Maimunatu ke.
Allah ya amfana.
Shikenan, zan tafi.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce.
Kai, ku zo nan. Yaran baba, me kuke haka?
Wasa muke.
Ta wasa ko?
Baba, na ga ka fito da kaya, tafiya za ka yi?
Eh, tafiya zan yi. Amma idan na tafi, me kuke so na siyo muku?
Ni dai ba na son komai, ni dai ina so ka dawo da wuri ne.
To na ji naka. Ke me kike son kawo miki?
Ni dai ba na son komai, ni dai baba na kawai nake so.
Haba.
Wallahi.
To babanku yana son ku ko? Kun ji ko? Abin da nake so da ku, ku yi karatu sosai ko?
Eh.
To shikenan, na tafi.
Haji, kai in ne maka fatan Allah ya sa ka gaji babanka wajen takara. Ke kuwa ina fatan Allah ya sa ki gaji babanki wajen tausayi da kulawa da jama'a. Ya ɗaure, kin gani? Yawwa Balkisu. Ye. Ki gaji babanki ko wajen kirki da tausayin jama'a. Eh.
Allah shi gafarta malam. Kai ne a gidan namu?
Eh.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Sannu sannu, ai na shigo ne na ga su Abubakar da su Balkisu, na ce kai ai abin da za.
Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya kalau, lafiya lau. Sai dai ina ga akwai buƙatar mu ɗan shiga daga ciki saboda abin yana da buƙatar sirri.
Sirri kuma malam?
Eh, bismillah. Eh, taso, taso.
Nan bai isa mu yi magana ba, Allah gafarta malam.
Taso da Allah mu shiga ciki da Allah. Taso shigo daga
ciki. Ka fiye fitina. Bilki, ina zuwa. Kin ji?
Ga aduwa nan ku sha yara, ku sha, ba su ku ɗauka, ku ɗauki daidai.
Amma da mun ɗan ji daga
Eh? Akwai ɗaki ne nan? Ai duk ɗaya, duk ɗaya, ai sirri abun kana ta sirri, ai duka sirri. In dai kin ga ya ɗan yi ya ma fi nisa da yara. Yawwa! Gafara dai.
Ina sauraron ka.
Kin san abin ne yana da buƙatar sirri sosai. Kai, dole sai mun keɓe. Hakika Maimuna, na daɗe ina tsammatar irin wannan lokaci a rayuwata.
Wane irin lokaci kenan, na gafarta malam?
Yawwa, 'yar gari. Wato irin lokacin da za mu keɓe daga ni sai ke, lokaci irin wannan.
Subhanallahi. Malam, ka san me ke fita daga cikin bakinka?
Ba Maimuna. Maimuna, menene abin ɗaga hankali a ciki?
Don Allah malam, ka faɗi abin da ke tafe da kai. Ni yanzu haka ma na fara jin tsoronka.
Subhanallahi. To Allah ki kwantar da hankalinki. Ki daina jin tsoro na, ki saki jikinki. Maimuna, in kika ɗaga hankalinki ka tada hankali, ai abin ba zai yiwu ba. Harkar fa ba ta tashin hankali ba ce.
To ina jin ka.
Yawwa. Wato Maimunatu, ka ki ga laifina. Allah ya jarabce ni da wani abu da ya daɗe yana ta tukuki a zuciyata. Allah ne ya jarabce ni.
Dakata malam. Malam, ina ilimin ka ya je? Ina tsoron Allah naka? Dama duk abin da kake faɗi, Allah ya ce, Annabi ya ce, a baki ne? Baka amfani da shi?
Haba Maimunatu, ki kwantar da hankalinki mana. Menene abin daga murya? Kar fa ki manta, daga ni sai ki ba.
Malam, bari in tuna maka idan ka manta. Mata aure ce ne. Ina son mijina, yana so na. Ina da yara har guda biyu. Amma ka zo har cikin gidana, cikin ɗakina, ka furta min kalmar so.
Ni ban ce maki ki rabu da mijinki ba. Ban kuma ce ki rabu da wani naki ko ƴaƴa ko wani abu ba. Eh, na sani, na sani ƙwarai da gaske. Kina son mijinki, mijinki na son ki, kuna ƙaunar junanku. Ni fa ca na yi mu rufa wa juna asiri.
Ba zan amince da kudurinka ba.
Mara tausayi.
Azzalimi wanda bai san darajar kansa ba. Ka aje gemu fari.
Ba imani.
Wanda bai san darajar kansa ba.
Zaki da na sani.
Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba.
Kalu ya kalu alaika ya duk abin da kike so Allah ya baki shi. Ya duk abin da kike so Allah ya baki shi. Ki haifi ɗan fari ki sa mai suna Abubakar Sadiq.
Suwaye a nan?
Baba! Baba, yaushe ka dawo?
Yanzu yanzun nan na dawo.
Ah, baba, ina gemun ka?
Gemu na na cire na ajiye aljuna.
Baba, ni ma ciro ka samun nima.
Gemun? To za a sa miki, za a sa miki.
Baba, wani irin kaya ne wannan?
Wannan wasu irin kayayyaki ne daban ko? A'a.
Ma, baba ya zo.
Baba ya zo. Maraba, maraba.
A'a. Yawwa.
Allah sai ni. Yau kai ne a gari?
Ikon Allah. Maimunatu.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa. A'a. Wata sabon gani.
Maimunatu, kadda wannan yaran ku ne?
Yarana ne.
Kai mai sunanka?
Abubakar.
Abubakar Saddiqu. Ke mai sunanki?
Balkisu.
To Ubangiji Allah ya raya mun ku ko?
Amin.
Amin, amin. Ka shigo mana, ka tsaya a nan.
Kai, to ina dan uwan nawa tukuna?
Shi kake buri ka fara tambaya?
Ƙwarai kuwa.
To dan uwanka ya tafi da'awa, amma ba zai daɗe ba zai dawo.
To Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin.
Kai, kai, kai. Amma dai ina fata komai yanzu yayi daidai ko?
To, alhamdulillah, amma sai dai ka san hali na rayuwa, sai dai haƙuri.
To ba komai. Tunda Allah ya dawo da ni ba wani matsala in Allah ya yarda.
Da gaske? Allah na gode maka. Allah mun gode maka. Kai, amma na ji daɗi sosai.
Na dawo da kuɗi sosai kuma in Allah da duk matsalar ku na wannan gidan ta yanke daga yau in Allah yadda.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Amma ka san da har na yi tunanin zan fara yin aiki?
Allah sarki.
Sai dan uwanka yana cewa shi bai da wannan aikin da zan yi ba. Sai na haƙura.
To ai wani hanin ga Allah aka ce baiwa ne.
Gaskiya ne. To Allah mun gode maka. Alhamdulillah, masha Allah. Shigo mana.
To muje muje muje, ku je ku yi wasa.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ana sai ni baka kyauta min ba. Ina kuma gaya maka wannan magana da kakkausar murya. Yaya za a ce tun da ka sa kafa ka bar garin nan bana shekara 7 ba amo ba labari. Mun yi sadakan 3, mun yi sadakan 7, mun zo mun yi na 40, mun fidda rai da kai. Yau sai gashi katsam ka faɗo mana. Wace irin rayuwa ce wannan? Ka dubi irin shigar da ka dawo mana da ita. Anya tarbiyyar mu ma tana jikinka kuwa? Anya har ma wani hayaki ka zo mana da shi kana ja a cikin wani ɗan koko.
Baba, ka yi haƙuri. Na san cewa kai ka haife ni. Kuma baba, kafin na bar wannan garin na nemi izini daga gurinka kuma ka bani izini. An samu matsala ne baba. Wato lokacin da na bar garin nan da na shiga Lagos, sai na haɗu da wasu Turawa. Bayan na gama buge-buge sai suka ɗauke ni aiki a kamfaninsu. Ana cikin haka, Allah da ikon shi, sai suka saka ni a makaranta irin na boko.
Makarantar boko?
Eh, kuma ban ɗauki lokaci sosai a makarantar bokon nan ba, na haɗa kusan duk ilimin da suke.
Alaikum. Excusez-moi.
Ko dai ba nan ba ne?
Malam, gani nan, ni nake sallama.
Wa, kai din? Kai? Sallama da gaske? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Malam, ni nake sallama.
Yi mu ji in kai ne kake sallama.
Assalamu alaikum.
Kai, anya to kai ba aku ba, ko dai aku ne ka iya magana.
Malam, baka gane ni ba?
Wane ne kai? Inna lillahi qalu inna. Wai waye don Allah da annabi wannan ne?
Malam, baka gane almajirinka ba?
Almajiri, almajiri, almajiri.
Alasaini ne fa, dan uwan Modibo, Alasaini almajirinka.
Alasaini?
Wanda ya tafi kudu.
Alasaini na Modibo dai?
Eh.
Wallahi na tsammanin, na zaci gamo na yi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alasaini, haka ka koma?
Malam, ina nan yadda ka sani, ba abin da ya canza a yanayina da ya wuce shigata. Ita kaɗai ta canza.
La ilaha. Wani me wani? Me kake bulbulan gurin?
Wannan ai ba komai ba ne. Muna kiran shi lofe.
To nan ka lafe, nan ka lafe? A'a. Ka lafe da kai wa mutane kai, la ilaha illallah.
Wato wannan yana rage hawan jini ne.
Allah tsine mai ƙarya, in dai wannan na rage hawan jini. Kai, kai, billahi lazi ka hankalin mai saran kaba ya koma garina. Dan uwanka Modibo ba haka yake ba. Yanzu kai haka kudun ta maida ka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Alasaini, haka kuma kudun ta maida kai? Ya?
Ba za ka gane ba, malam.
Kai! Allah ya wadaran halinka. Haka ake a kudu? A'a, ba zan taɓa ba, ban san ko me a ciki ba. Dan Allah ka bi ƙofar gidan nan. Dan Allah kai haka ka koma da kai. Ga ka a ɗaɗɗaure ba damar walawa haka. Amma dai baka jin daɗi.
A'a malam, ai yanzu ne nake ji na a sake, yanzu ne nake jin daɗi.
Wallahi, wallahi, a ɗaɗɗaure haka. Idan Allah ka bar nan.
In tafi?
Eh.
To, shikenan.
Ah! Kai, Allah ya kyauta. Gaskiya ne. To. Na'am, da ni kake?
To, dama zuwa na yi in ga malamina kuma na yi masa alheri. Amma tun da ka ce in tafi, shikenan zan tafi.
Wai ba Alasainin ba ne ne, ko dai ba Alasainin da sani ba ne ne?
Yanzu in dawo kenan?
A'a, na san dan uwanka dai yana da alheri. Kuma kai ma din dai na ji an ce ku kanku kun gada ne wurin mahaifinku. Ai bai kamata kai mai da an
To malam, ga wannan, kai ma ka taɓa.
Kai, da ni kaɗai? Alasaini, ni ka ba wa faifofi haka? Ka to bari in kawo maka, ai ban daman ban maka tarba, bari in kawo maka farau farau sai ka sha. A dakata, dakata.
A'a malam. Zai iya lalata min ciki. Ga ina ta gudawa ai.
Wa, farau faran?
Ai yanayi na ya riga ya canza yanzu. Mu a can mun fi amfani da yogurt ko kuma ice cream.
To kafin ka ci tuwon na gwab ɗin, ka bari a kawo maka farau farau kai mashi shimfiɗa ya kwanta. In ka kawo na gwab ɗin sai ka gwabda a kai.
A'a malam, so kake ka hallaka ni ne malam?
Ba komai.
A'a, ba komai.
Allahu akbar.
Ba komai.
Allahu akbar.
Yes!
Haka. Ungo kuɗinka. In dai sai ka mare ni ne, ungo kuɗinka.
Malam, ba marin ka zan yi ba.
Wallahi in dai mari, in dai sai ka mare ni ne, ungo kuɗinka. Ba za ka bani kuɗi ka ci mutunci na ba, ungo.
A can kudu.
Eh.
Idan aka yi haka, sai ka kawo tafukanka sai mu haɗa. Mun gaisa kenan.
Ba mari ba ne?
A'a, ba mari ba ne. To shikenan malam, tunda dai ba za ka gaisa ba yanzu. Eh? Akwai wani abu da muke kiran shi hugging.
To, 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 sannu da zuwa. Ai, ne sannu da zuwa.
Eh, one love kenan. Wayo! Wayo Allah!
Ai, Alƙur'an da Wallahi da Kar ka zaton ka bani kuɗi da Wallahi sai in buga kai da ƙasa.
Wayo! Wayo! Wayo!
Kai!
Malam, ka kulle min ciki, malam.
To na kana nema ka jarraba ni ba. Kana ne?
Ni ma na ka tare ni da kokawa.
Abin da nake so na yi.
Eh.
Za mu Rungumi juna ne haka, irin one love muke kiran shi.
kokawa. Ni wawulo ni za ka yi da haƙora na. Ni ba wawulo ba ne. Wallahi Duk zancen da ka zo da shi, in dai za ka bani kuɗi ka ci mutunci na ne, wallahi ina san ni ne wawulo.
bari in gwada maka. In dai ka bari aka, zan ƙara ma kuɗi. Ai gaisuwa ne kawai ai.
Ya.
Yawwa. Eh. One love, one love. One love.
A ka dai daki kuɗinka. Eh, Allah sai na kayo da wayo. Almarin yaro. Da wayo dai ka daki kuɗinka. Ka lafiya. Sai ka Allah isa. Kai, ya kina ina?
Allah sani. Allah sani. Allah sani.
Kai, Matsalha.
Bayan saduwa.
Kai ka ganka kuwa? Har da wasu ga la ilaha.
Gode fa. Na gode.
To shikenan.
Tashi lafiya.
Madalla. To shikenan. Ai komai yana tafiya yadda yake.
Allah sarki. Sannu.
Ah, har ka iso?
Eh, ai wajen ka na zo.
Sannu da zuwa.
Yau sannu.
Yawwa.
To ya za mu tafi yawon ko?
A ai na canja shawara.
To saboda me? Kai fa kace za mu je yawon nan fa.
A na canja shawara kawai, ka bari ma je wani lokacin.
Tsala?
Ina ga yana da wani uzurin ne.
Eh.
Ni bari in je daga ciki.
To ni zan fita.
Sai ka dawo.
Yau shine karo na uku na ƙara ganin su.
Wasalam wa kitabi. Ka gansu ra'ayan aini?
Ras mako akramakallahu.
Ka yi daidai. Ka yi daidai. Ka gama aikinka, ni kuma saura nawa. Eh, kai in ya so ita tafiya ka gafara ka da jini tsallan maka, tashi kai tafiya ka. Eh, ka bani da su. Eh, ai shikenan, lissafi ya cika. A lissafi ya cika. Ba dai ni ba?
Wato ni na ma rasa To da wata fuska ran same shi na fuskance shi da wannan magana?
Na'am.
Ka san shi sha'ani fa na zumunci ba a wasa da shi fa.
To, zumunci abu ne mai ƙarfi. Amma gaskiya shawarar da zan baka, ka fito fili ka gaya mashi abin da yake faruwa. Yawwa, duniyar nan daga ƙin gaskiya sai ɓata. Abu dama ɗaya biyu ne. In ka ƙi gaskiya sai ka ɓata. Akan birna gaskiya a ƙasa, Allah ya tsirar da ita ta fito.
Gashi can ma.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Akaramakallahu.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna lafiya?
Lafiya.
To ya gida, ya yara, ya tsofi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya malam, gida lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gajiyan hanya kuma, ya karatu?
Mun gode Allah, an je an dawo lafiya kuma an yi nasara.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To ni zan shiga gida.
Eh, wato dama na ce ba.
To man Tsalha, wani abin ne?
Eh.
Akwai abu. Akwai abu. Dan uwana, abin da zan gaya maka ka gaya maka.
Assalamu alaikum. A barkamu da.
Abin da yake zuciyarka ka gaya mashi gaskiyan abin da ke faruwa.
Me yake faruwa?
Ka gaya mishi, kar ka yi wani ɓoye-ɓoye.
Wato yanzu ne nake samun labari wai yau za ku dawo. Shine na ce to daga gonar baran wuce gida, baran tsaya a nan mu haɗu da kai.
Wani abin ne?
Dama.
To dama mene?
Ka gaya mishi gaskiya, ka gaya ma malam abin da yake cikin zuciyanka, ka gaya ma malam. Wani kumfiya kumfiya da birne-birne ba shi bane, tone-tone za a yi. Ba a ɓoye wa malami gaskiya.
Man Tsalha, dan Allah dan Annabi kun sa ni a duhu. Ku gaya min me yake faruwa dan Allah.
Dama.
Ana birna ƙarya a ƙasa ta zo ta tsira duk duniyan nan a sani. Da haka shawaran da nake baka, ka gaya wa malam abin da ya faru. Kar ka tsaya mai kumbiya kumbiya.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene yasa ba za ku gaya min abin da yake faruwa ba? Za ku sa ni cikin tunani saboda Allah fa.
Dama akaramakallahu sun sha'ani ne na zumunci akaramakallahu.
Ka gaya wa malam abin da yake
Ba maganar munafurci bane, magana ce ta gaskiya.
To gaskiyan ake so.
Akaramakallahu, dama maganar iyalinka ne da ɗan uwanka.
Iyalina da ɗan uwana? Ɗan uwana ya dawo ne?
Akaramakallahu, wato ai har ya dawo, ya dawo, ya dawo, har ma an kama shi da mai ɗakinka turmi da taɓarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sharri bai da rana, kowanne baya canja suna.
Abubakar, Bilki.
Na'am.
Na ji kun shiru. Na mance ban tambaye ki ba. Sanda mahaifinku ya tafiya me kika ce ya kawo miki?
Ni ba na son komai, ni baba kawai nake so.
Babanki kawai kike so? To, Abubakar fa?
Ni haka na ce ba na son komai, ni ya dawo da wuri-wuri.
Da insha Allahu yana nan tafa, yanzu ku ga babanku. Kai ka ji yaran nan.
Ai baki ma sani ba. Ranar da na shigo garin nan, ina shigowa cikin gidan nan, yaran nan suna yi wa kaina baba, sai suka ce ina gemunka.
To, gemu ne ya bambanta ku, shi yasa sun ɗauka shi ne.
Shanu suna kama da ɓauna, amma halin su yayi daban da juna. Wata rana za ta ɓaci rana.
Baba.
Ah, wata ba. Sanda zuwa shi ne ba sanda ba?
Baiwar Allah ce ta gari Maimuna take.
Modibo, me haka, baka da hankali ne?
Ba ta wuce wa fitar ajali ba. Zafin nema tunda bai hana ka shiga hurumi ba. Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba. Komai ya yi farko zai ga ƙarshe fitar sanadi ba. Sarkin ƙarfi.